Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran daren Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana cewa dole Najeriya ta yi koyi da ƙasar Faransa duba da cewa ta sha gwagwarmaya kafin ta tsaya da ƙafarta. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da rashawa ta Kano ta janye kalaman da ta yi na cewa ta kama shinkafar tallafi da gwamnatin tarayya ta bayar ana canza mata buhu a jihar. Ƙungiyar Kasuwanci ta Duniya ta sake zaɓar Ngozi Okonjo-Iweala a matsayin shugabar ƙungiyar. Sama da mutane 200 ne ake kyautata zaton sun nutse a cikin ruwa bayan kifewar jirgin kwale-kwale a Neja. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da dare, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 22 wato 27 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Nuwamban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran kuka kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tayar. Fatan mun yi sallar Juma'a cikin ƙoshin lafiya. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya tabbatar da cewa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Najeriya da ƙasar Faransa. Mai magana da yawun shugaban na musamman kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan ta cikin wata wallafa da ya a shafin X a yau Juma'a. A cewar Bayo, Shugaba Bola Tinubu ya bayyana cewa yana da yaƙinin cewa alaƙar Najeriya da Faransa za ta amfanar da nahiyar Afirka baki ɗaya. Sunday Dare, hadimin shugaban kan yaɗa labarai, shi ma a wata wallafa da ya a shafin X, ya ce shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya da na Faransa da su ci gaba da ƙulla alaƙa tsakaninsu. Shugaban na wannan kiran ne ga 'yan ƙasashen biyu a wata liyafar cin abincin dare da shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron ya shirya musu a jiya Alhamis. Shugaba Tinubu ya ƙara da cewa kafin ƙasar Faransa ta hau kan matakin da take a yanzu ta sha gwagwarmaya har ta kai ga ta tsaya da ƙafafunta, inda kuma hakan ya zama abin koyi ga Najeriya. Babbar Kotun Tarayya da ke birnin tarayya Abuja ta ɗage zamanta na yau Juma'a na sauraron ƙarar da Hukumar Yaƙi da Masu Tattalin Arzikin Ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta shigar da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello gabanta, kan zargin da take yi masa na yin sama da faɗi da sama da naira biliyan 80 a lokacin da yana kan kujerar gwamnan jihar. Kotun ƙarƙashin alƙalinta mai shari'a Emeka Nwite ta ɗage ci gaba da sauraron ƙarar ne bisa gaza bayyanar lauyoyin Yahaya Bello a zaman kotun na yau. Ko da a jiya Alhamis sai da hukumar ta EFCC ta gurfanar da Yahaya Bello a kotu kan sabbin zarge-zarge 19 da take yi masa kan aikata badakala. Bayan gaza halartar lauyoyin Yahaya Bello a gaban kotun, lauyan hukumar ta EFCC Kemi Son ya buƙaci da kotun ta bayar da wato ta baiwa Yahaya Bello wato ta bar Yahaya Bello ya yi bayani da kansa. Sakamakon doka ta bayar da damar wanda ake karewa matuƙar ya bayyana a gaban kotu zai iya kare kansa ko da babu lauyoyinsa. A yayin da aka tambayi Yahaya Bello rashin halartar lauyoyinsa a zaman, ya ce bai samu labarin zaman ba sai a daren jiya Alhamis, inda kuma yake kyautata zaton lauyoyin nasa ba su samu halartar zaman ba duba da cewar an ɗage ƙarar zuwa ranar 21 ga watan Janairun shekarar 2025 mai kamawa. Sai dai alƙalin mai shari'a wato alƙalin kotun bai amshi roƙon lauyan na EFCC ba.
Sakamakon bai baiwa Yahaya Bello damar yin bayani da kansa ba. Sai dai alƙalin ya bayar da umarnin sanar da lauyoyin tsohon gwamnan na Kogi zaman na gaba a ranar 13 ga watan Disamba mai kamawa. A ranar Larabar da ta gabata ne da EFCC ta gurfanar da Yahaya Bello a gaban kotun bayan da ya miƙa kansa gabanta a ranar Talata bayan shafe tsawon lokaci tana farautarsa. A nan kuma hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta yi amai ta lashe a kan batun da ta yi na cewa ta kama buhunhunan shinkafa 16,800 wanda ake wato kyautata zaton shinkafar tallafin da gwamnatin tarayya ta baiwa jihar. Shugaban hukumar Muhuyi Magaji Rimin Gado ya bayyana cewa asalin mamallakin shinkafar da aka yi zargi ce an karkatar da ita tun da farko. Barista Muhuyi Rimin Gado ya tabbatar da cewa an kama shinkafar jihar wato shinkafar a jihar ta Kano ne da wato an kawo shinkafar da aka kama a jihar Kano ne daga jihohin Bauchi da Zamfara. Amma ba tallafi da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya baiwa jihar ba ne. Shugaban ya ƙara cewa shinkafar ta wani mutum ce da ke tallafawa marasa ƙarfi don fitar da su daga cikin halin ƙuncin rayuwa. A makon nan ne dai hukumar ta fitar wato ta fito ta bayyana cewa ta kama shinkafar tallafin gwamnatin tarayya mai ɗauke da buhunhuna shugaba wato mai ɗauke da hotunan shugaban ƙasa Bola Tinubu ana canza mata buhu a wani guri a nan jihar Kano. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labaran na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye, zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun duƙufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Osun ƙarƙashin jagorancin gwamna Ademola Adeleke ta sanya naira 75,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan jihar. Gwamnatin ta ce sabon mafi ƙarancin albashin zai fara aiki ne daga ranar 1 ga watan Disamba mai kamawa, inda kuma ta ce za ta haɗe musu da wato bashin da suke binta na wata guda idan aka fara biyan sabon mafi ƙarancin albashin. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da gwamnatin jihar ta Osun ta wallafa a shafinta na X a yau Juma'a, inda ta bayyana cewa ɗaukar matakin fara biyan ma'aikatan jihar sama da naira 70,000 ɗin na wato ne a wani taro da ta gudanar bisa jagorancin mataimakin gwamnan jihar Kola Adeosi. Sanarwar ta ce hakan wani ɓangare ne da gwamnatin jihar ta ɗauka na tabbatar da walwala da jin daɗin ma'aikatan jihar. Sanarwar ta bayyana cewa taron da aka gudanar ya samu halartar 'yan ƙungiyar ƙwadago da kuma jami'an gwamnatin jihar. A nan kuma aƙalla mutane sama da 200 ne haɗarin jirgin kwale-kwale ya rutsa da su a wani kogi da ke yankin Bambo Ibuti a jihar Naija. Lamarin ya faru ne a yau Juma'a, inda ake kyautata zaton mutane da dama sun rasa rayukansu. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa jirgin, wanda ya kasance mallakin wani mutum mai suna Musa Dangana, ya ɗauko fasinjoji aƙalla fiye da 200 inda za su tafi cin kasuwa. Jirgin kwale-kwalen, wanda ke ɗauke da mata masu cin kasuwa da manoma, inda za su tafi kasuwar da ke ci a kowanne mako a jihar. Sai dai sun bayyana cewa ana kyautata zaton cewa mafi yawa daga cikin waɗanda ke cikin kwale-kwalen sun mutu, inda jami'an bayar da agajin gaggawa suka ɗauko gawarwakin mutane takwas yayin da suke ci gaba da aikin ceto ragowar. Ƙungiyar Kasuwanci ta Duniya WTO ta sake zaɓar tsohuwar ministar kuɗi ta Najeriya Ngozi Okonjo-Iweala a matsayin shugabar ƙungiyar a karo na biyu. Iweala za ta ci gaba da shugabantar ƙungiyar ne tsawon shekaru 4. A sanarwar da shafin ƙungiyar na X ya fitar a yau Juma'a, ya bayyana cewa sabon naɗin Ngozi zai fara aiki ne a ranar 1 ga watan Satumban shekarar 2025 mai kamawa. Shugaban ƙungiyar wato shugaban majalisar gudanarwar ƙungiyar Ambassador Peter na ƙasar Norway ya bayyana cewa 'yan ƙungiyar wato ya bayyana ya ce 'yan ƙungiyar babu wani wanda ya nemi yin takara da Iweala kafin ƙarewar wa'adin ranar 8 ga watan Nuwamban nan ya cika. Shugaban ya ce an sake naɗa Ngozi Iweala ne bisa amincewar da ƙungiyar wato bisa amincewar da shugabancinta da kuma amincewar ƙasashe 166 da ke cikin ƙungiyar ta WTO. Ngozi Okonjo-Iweala, wadda 'yar ƙasar Najeriya ce, ita ce mace ta farko 'yar Afirka da ta fara wato riƙe shugabancin ƙungiyar tun a ranar 1 ga watan Maris ɗin shekarar 2021 da ta gabata. Masu kallon mu, duka-duka ana muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.